Sai dai mu ce Sheikh Dahiru Bauchi inda yana raye, inda yana raye a duniyan nan namu, da yana da rai, sai mu ce to sai dai a Sheikh Dahiru Bauchi yayi magana, Sheikh Ahmad Tijjani ya tanka masa, amma bayansa tunda baya raye duk duniya babu wai da shi zai mukabala. Kuma ya ce Ahmad Tijjani su guruntum jahili ne, zai rubuta masa wato larabci shafi ɗaya, in ya karanta layi shida a ciki, shi daga wallahi ya rantse da Allah ya dawo malaminsa, daga yau kuma zai shiga izala. Kuma ya sake cewa wai in za a turo ayi mukabala, wai a turo masa a Sheikh Ahmad Tijjani. Ka ce shi jahili, yau kuma ka ce a turo maka kai mukabala da shi, za ka yi mukabala da jahili kenan? To mu abun da muke cewa, tun Najeriya ba yi daɗan bai ba yi shehin ɗarika, na rantse da Allah, da ya kai Ahmad Tijjani su guruntu mai zauna da shi don su yi mukabala ba, wallahi ba a yi shi ba. In akwai, sai dai mu ce Sheikh Dahiru Bauchi inda yana raye, inda yana raye a duniyan nan namu, da yana da rai, sai mu ce to sai dai a Sheikh Dahiru Bauchi yayi magana, Sheikh Ahmad Tijjani ya tanka masa, amma bayansa tunda baya raye duk duniya babu, wala duk duniya babu. Ba ku gane Hausan ba. To yana nan ina yake? Yana magana ne? Mutumin da bai san ma ina yake ba, ai da shi da gawa numfashin ne kawai bambancin su. Shi yasa na fara inda yana da rai sai dai shi yayi magana, Ahmad Tijani ya tanka masa. Ko Sharif Saleh na Maiduguri, na rantse da Allah Ahmad Tijani ya fi ƙarfin sa. Sai ku ce me dalili? Saboda Ahmad Tijani ya wuce shehunan ɗarikan Tijjaniya gaba ɗaya na duk duniya, ya fi ƙarfin su. Kai ƙarshen tika tika tik, ko Shehu Tijjani zai dawo da rai, na rantse da Allah Sheikh Ahmad Tijjani su guruntu ya fi ƙarfin sa. Saboda Ahmad Tijjani su guruntu fa international malami ne jama'a, duk duniya ana jinsa. Ina fata an gane. Za ka tari mutane 100 akan titi, sai ka samu mutane 90 da wa'azin Ahmad Tijjani a wayansu. 90 ɗin nan za ka samu wani bai taba jin wa'azin Dahiru Bauchi ba, wani bai taba jin wa'azin Shehu Sale ba, ko ba ka ba ne? Sa'an nan duk musulman duniya masu amfani da karatun Shehu a Sheikh Dahiru, Sheikh wato Ahmad Tijjani su guruntum, ba su amfana da karatun Shehu Tijjani ba. Fitinan da bala'in da Shehu Tijjani ya bar musu, ya bar mana a tarihin musulunci, na rantse da girman Allah jama'a, shedan ma bai yi irin wannan bai bar irin wannan fitinan ba. Wanda ya san ɗarika ya san me nake faɗa, wanda bai sani ba zai ga maganar yau na yi zafi, kuma zafin ya zo daidai da yadda ya dace a yi. Mu abin da muke cewa Ahmad Tijjani su guruntu international malami ne. Ku gaya mini nawa mutane suke amfana, ko ina ka ji haɗin ɗarikan suna sauraron sa, ko ba ka ba ne? Kai duk yan akidun da ka sani babu akidan da baya sauraron Ahmad Tijjani. Ya yarda da Ahmad Tijjani malami ne, ya yarda da Ahmad Tijjani ya iya tafsiri, ya iya bayani, ya iya kantar da sunna, ya yarda da Ahmad Tijjani masoyin manzon Allah ne, yana son sa, yana bin sunnansa, da yan ɗarika da yan shi'a da ma dan kowa da kowa ya yarda da Ahmad Tijjani malami ne. Na rantse da Allah wanda babu bauta da gaskiya sai shi. Ku kawo mana ku kuma dalilai da ke nuna cewa musulunci tana amfana da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko Shehu Sale. Shehu Sale ko a Maiduguri na rantse da Allah ba san shi ba. Malam Jafar ba yana Kano ba? To sanayyar da aka wa Malam Jafar a Maiduguri ya fi wanda aka san Shehu Sale a wato ainihin Maiduguri, yana raye a Maiduguri kuma yana nan da ransa bai mutu ba. Saboda haka sai a kunna wa'azin Shehu Sale a kusa da kai ma ka ce waye wannan, a sa wa'azin Dahiru Bauchi kusa da kai ka ce waye wannan. Ahmad Tijjani fa za a kunna wa'azinsa ka ce waye wannan? Kowa ya san sa, maza sun san sa, mata sun san sa, duniyar musulunci kuma tana amfana da shi. Saboda haka wannan shine abin da muke gaya musu, sako ne muke isar musu da buɗaɗɗiyar zuciya, ko su sani ko kar su sani, malaman sunna sun riga sun wuce su, sun riga sun yi gaba, na gaba yayi gaba, na baya sai me? Sai labari. Har yanzu ɗariƙa bata tada mutumin da duniyar musulunci take amfana da shi kamar yadda malaman sunna suke amfanan duniyar musulunci ba. Duk wannan haukar soyayya wa manzo Allah da suke yi ko jama'a, sai ku gaya min wani littafi ne aka rubuta wanda ake nuna zallan zanzurutun soyayya ga annabi zalla babu mis. Ku gaya min littafi ɗaya na ɗarika wadda suka rubuta su kawo jama'a, sai su kawo. Amma mu fa akwai Sahih Bukhari, akwai Sahih Muslim, duk wani littafin musulunci da kasan ana koyon addini a ciki, ana koyon sunna a ciki, ba dan ɗarika ya rubuta ba, ahlus sunna ne ya rubuta a tarihin musulunci daga farko har ƙarshe. Ku je ku bincika.